Ba sai kun roƙa ba. Wa qalu ukrahum aw qalu ulahum li ukrahum fama kana lakum alaina min fadl. Sai ɗan farko su ce to yanzu kun roƙa kuma ba mu ga wani roƙon, ba mu ga wani farla da ya ja muku ba akan mu, ba mu ga wani addu'ar da kuka yi, to ba mu ga wani sakamako da kuka samu wanda kuka fi mu ba. Gashi kun ja kowa an ƙara mai anninka. Ina fata an gane kyau. Sai a ce musu fazuqul azaba bima kuntum taksubun, ku ɗanɗana azaba sakamakon abin da kuka aikata ne. Shi yasa a wata aya za ka ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ba da labari, yana ishara akan abin da zai faru. Za su rinka cewa rabbana inna ata'ana sadatana, ya Ubangijinmu, lalle mu yi biyayya ga shugabanninmu, wa kubara'ana, ko su ne manyan manyan mu, Allah fa adalluna sabila, sai suka batar da mu hanya, suka ƙi nuna mana hanyar gaskiya. Ubangiji, tunda sun mana haka, rabbana atihim mudhifayn min al'azabi, ya Allah ka ninninka musu azaba ninki biyu, wal anhum la'anan kabira, ko kuma wal anhum la'anan kathira, Allah ka tsine musu tsinuwa mai yawa. Shine ma'ana kullama dakarat ummatun la'anat ukhtaha. Ina fata an gani. Suna ya Allah wal anhum la'anan kabira, ya Allah ka tsine musu tsinuwa mai yawa, domin su ne suka yi mana sanadiyyar shiga cikin wannan bala'i. Amma dai almuhim yanzu me duka ne sakamakon da aka samu? Me amfanin wannan addu'a? To a nan ne ake maka bayani, sai ka tsaya ka amfani da hankalinka, ka auna a mizani na hankali, ka gane wane ne ke kiranka zuwa ga Allah, wane ne ke kiranka zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne kuma ke kiranka zuwa ga bin son zuciyarsa, wane ne ke kiranka zuwa ga bin ra'ayinsa, zuwa ga mutunta juna, ba mutunta Allah ba, ba mutunta manzon Allah ba, ba mutunta littafin Allah ba, ba mutunta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Shine amfanin hankali da Allah ya baka, domin ka tantance ka gane wane ne yake kira zuwa ga Allah na hakika. Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya baka hanya, ya baka na'urori na ji da gani. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Mun sanya maka ji, mun ki sanya maka gani, saboda an maka bayani ka iya gane waye ne tsakaninka da Allah da kiranka zuwa ga Allah. Ina fata an gane ne. Saboda idan ka kuskura ka je garin neman gaskiya, ka je ka manne ma wani kasurgumin dan bid'a, wani kasurgumin mushriki, wani kasurgumin marayi dan Allah, ya je ka manne ku shi tafiya da shi, wallahi tallahi zaka wayi gari ne kai wasa ka ganka a tsakiyar wutan jahannama lokacin ko ba wurin fita.
Akramakallah.
Saboda ya ku bayin Allah, ku tsaya ku nutsu. Dukkan wani wanda zai ga maka magana ta addini, ka tsaya tsakaninka da Allah, ka auna da hankali, ka zama zuciya, domin addini ba kayana ba ne, ba naka ba ne, kayan Allah. Allah ya saukar da littafi, ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi masa shekara 23 ya saukar da wannan littafin. Ba abin da ya rage da gaskiya da addini ba yawa annabi bayani ba, kuma annabi ba abin da ya rage sai da ya karantar da mutane. Har yana cewa ma min nabiyyin min al-anbiya'i illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khayri ma ya'lamu lahum wa yuhadhdhiruhum min sharri ma ya'lamu lahum. Ake cewa babu wani annabi cikin bayin Allah, babu wani annabi cikin annabawan Allah, face ya zama dole a kan shi duk abin da zai kai al'ummar shi aljanna sai ya musu bayani, kuma sai ya tsoratar da su akan duk abin da zai kai su zuwa wuta. Ba annabi da bai sauke wannan nauyin ba, ballantana annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saka ku bayan Allah, wannan zamani ne da ke cike da rudani, da ke cike da aqidu marabu marabu aqidu. Waɗansu aqidu a haka sun yi kama da musulunci kuma ba su da alaƙa da musulunci. Waɗansu aqidu sun yi kama da sunna, ba su da alaƙa da sunna. Waɗansu malaman sun yi kama da malaman sunna, ba Ahlus sunna ba ne, ba Ahlus sunna ba ne, ba Ahlus sunna ba ne. Wasu malaman sun yi kama da wanda suke kan daidai, ba suna kan daidai ba ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya baka dama, kuma ya baka hankali, kuma ya saukar da littafi, kuma ya bayyana maka bayani. Idan ka je ka bata, ka bata da ganga. Saboda kula, menene amfanin ka bi mutum ku jira tashi kiyama kuna tsinin wa kai da shi, kana Allah ya tsino shi, Allah ya tsino ma? Me amfanin ta? To kaga tun kafin a je can a tsaya a gyara. Wallahi duk wanda zaka bi, ka tabbatar da cewa kana bin shi ne akan gaskiya. Ba wani mutum ƙwaya ɗaya da shi Allah ya aiko maka yanzu. Duk wanda ka ji yana kiran ka zuwa ga Allah, sai ka tsaya ka tsaya ka natsu ka gani, ka amfani da hankalinka da basiranka. Saboda haka Allah ya baka hankali, Allah ya baka tunani, ka tsaya ka tantance. Shine amfanin hankali da Allah ya baka. Muna fata Allah madaukakin sarki ya kare mu daga irin wannan mummunan tafarki na ainihin bata. Allah kare mu daga ainihin rayuwa bisa tafarkin bata. Idan kun lura da addu'o'i, akwai addu'a da Annabi sallallahu da kansa yana addu'a: Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'aha wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabaha. Ma'ana, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta. Akwai wanda za ga Allah ya nuna mai gaskiya, ya gane ta, ya fahimta, amma kuma ya kasa bi saboda tsabin sun zuci. Wallahi ka tambaye shi su wani abin da suke tsakanin ka da Allah ba gaskiya ba ne, sai shi maka wallahi gaskiya ne. Ya ka baka tare da su, sai ce ai yara ne. Kuma ne su ko kuma su ɗin banza su waye su. Kaga kenan ba ya yarda abin da suke kai gaskiya ne, abin da suke kira akai gaskiya ne, amma matsalar da su ko dan yaranta ko kuma ne su ba kowa ba ne a gari. Alhali ita kuma gaskiya ba haka take ba. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu, ya ba mu ikon ganin gaskiya kuma ya ba mu ikon yin aiki da ita. Da ƙarshen wannan ayoyi bari mu karanta wata magana za ta ƙara fito mana da wannan darasin fili insha Allah ta'ala. A da yake cewa wa aqaru min shaklihi azwaj, akwai wata azaban nau'i daban-daban da ake musu bayan hamim da kuma gassa. Wa ashiya'un min hadhihi al-qabil ash-shay'u wa didduhu ma yu'aqibuna biha. Akwai waɗansu kishiyoyin wannan wanda ake musu hukuma da shi. Qala Imam Ahmad: حدثنا حسن بن موسى حدثنا ابن لهيعة حدثنا دراج عن أبي الهيثم عن أبي سعيد الخدري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال أنه يشاء لو أن دلوا من غساق يهراق في الدنيا. Da a ce za a ɗibo guga ɗaya tak na wannan gasa gurɓataccen jini da yake fitowa daga cikin miyakun 'yan wuta, da za a ɗibo shi guga ɗaya tak a turo shi duniya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce la'antana ahlad duniya, da duk mutanen duniya wani sai ya addabe su. Duk duniya su ta ɗauki ɗoyi sai kuma sun da ku saka saboda musifan wani. To ko wannan shine abincin da za su rinka ci, guga ɗaya tak. To shi yanzu da ɗaya kawai mutum, da ɗaya kawai zai mutu maka a ɗaki, ya fara riɓewa ka neme shi ka rasa, ya kake ji? Sai ka buɗe window, ka buɗe ƙofa, ko ina iska na shigowa, amma za ka ji numfashin kai ya ɗauki kaɗan kaɗan, numfashin ke fita ba da. Ina kuma a ce wannan masifa da guda ɗaya ta in an zubo duniya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce warin sai ya addabi mutanen duniya gaba ɗaya. Ina kuma a ce a cikin wannan masifar mutum yake rayuwa? Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dukkan abin da zai kai ku zuwa ga azabar Allah. Duk wata hanya, duk wata hanya, duk wani lungu da sako da zaka bi ya kai ka zuwa ga azabar Allah, wallahi tallahi ka kiyaye shi, wallahi ka kiyaye shi, domin azabar Allah ba wasa bace. Kuma wanda Allah ya sa wannan aiki ba mutane da mala'iku ne zabaniya, wasu ba su da tausayi. Su in Allah ya sa su masa ɗauka ba su da tausayi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Saboda haka mu kula da girman Allah. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon fahimta, ya nuna mana gaskiya gaskiya, ba mu ikon binta a kowane lokaci, ko da ko zuciyarmu ba ta so. A faɗin Allah madaukakin sarki wa aqarru min shaklihi azwaj, malai ce al-lawn min azab, aqarru min shaklihi azwaj shine akwai wani launi ko nau'i daban-daban na azaba da ake musu, ka zamhari wa samu, kamar ainihin wato zafin rana ko zafin zafi da su karɓa, wa samu da kuma ainihin hayaki da za ta tinnike wutar, ta tinnike, ta tinnike hayaƙin ya sama, su kuma suna ƙasa. Yanzu ka kwatanta idan an ƙunsa ma ɗakin girki hayaƙi, a ce ka je a ciki na to su a cikin wannan bala'i da zama shine wa dhillin min yahmum. Allah la wardu wala karim. Allah madaukakin sarki ya tsare. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya nasanta wannan. Uban Allah amma yake cewa sannan akwai shurbil hamim a cikin wutan nan, akhar min shakli azwaj, kaga akwai shan ruwan zafi ko, sannan kuma akwai aklu zaqum, cin itaciyar zakuma. Ita kuma itaciyar zakuma wata itaciya ce ta bala'i, ita tana tsakiyar wutan jahannama. Ita duk bala'in wutan jahannama da masifanta, to ita ne ruwan da take sha take rayuwa saboda bala'i. Haka Allah madaukakin sarki ce innaha shajaratun takhruju Fi aslil jahim, ita wata itace ne da take fitowa a tsakiyar wutan jahima. Ɗal'uha ka annahu ru'usu shayatin, furanta ƴaƴanta inda ka san kan shi ɗan haka suke. Sannan kuma shine abincinsu. Allah madaukakin sarki ce inna shajaratal zaqqumi ta'amul athim, lallai itaciyan zaƙuma abincin masu zunubi ne, abincin masu laifi ne. Inna shajaratal zaqqumi ta'amul athim kalmuli kalmul ko tagli fil butun, yadda ka san narkakken dalma aka take. Sannan kuma tagli fil butun, idan an ci kuma yana tafarfasa kayan ciki narkar da su saboda bala'i. Qaban hannu, yadda ka san tafasasshen ruwa na narkar da kayan ciki, haka ita ma wannan ƴaƴan itace idan mutum ya ci.
Ai mutum sai ya ci a kan.
Ai ba zai yi ba ne ko mutum ya kici ba zai yi, dole sai ya ci, dole sai ya ci. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, ka tsare mu zuriyar mu. Wasu'ud wal hawa, sannan akwai hawa da sauka. Ƙarƙashin wannan manzo Allah sallallahu alaihi yana siffanta amana, ya ce duk wanda ya kuskura ya ci amana, misali yanzu mu ce wannan wayar aka baka aka maka Allah amananta, sai ka je ka sani ta ko ka je ka cinye ta, to ran sai kai ta mai ita wala wala har ya gaji hakura, billahi allazi la ilaha illa hu, sai ka rushe da wannan wayar ran tashin kiyama.
Na'am.
Sai ka zo da ita. Za kuma a suranta ma ita ne yadda ka ganta haka, haka za a suranta ma ita, za a suranta mishi ita a cikin wuta, a ce mai je da kuya kai mishi. Wannan ita ce amanar da aka baka? Ka ce eh, ita ne ya Ubangiji. Ita ce amanar wanda ne? Ka ce ita ne ya Ubangiji. Sai Allah ta ne addi amanata, mai da amanarsa, ɗauki amanarsa kamar masa. Saboda haka mutum zai kama binta yana so ya ɗauko tana gangarawa, yana binta tana gangarawa, yana binta tana gangarawa, sai ta kai ƙarshen wuta. Shekara yayi shekara 70 inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya shekara 70 kafin su kai ƙasa. Idan ya je ya samu, kuna ganin ya riko ta riko wata zai mata a cikin wuta ne fa. Idan ya riko ta yana murna ya samu ya ɗauko zai mai shi, yana yi yana tahowa yana tahowa, sai ya sake yin tafiya shekara 70 kafin ya kawo bakin wuta. Sai ya zo bakin wuta ya riga ya gaji, sai ta ƙwace. In ta ƙwace, sai Allah ce ɗauko amana shi ka bai masa. Sai ya sake yin tafiya shekara 70, sai ta kai ƙarshen wuta tuku, sannan ya sake ɗauko ta rungumo ya wata riko mai kyau, ya sake gangarowa, ya sake tashi ya fito. Sannan yana fitowa baki ta sake kwacewa shi tafiya shekara 70.
Akan Jiya muna ta murna wallahi, amma ne fuska kowa ya shaɓa ci wallahi.
Allah haka kuma mutum zai dawo.
Yau wa'azin baraɗi. Allah baraɗi. Allah baraɗi. Kwata kwata baraɗi.
Allah ya tsare. Ai shi haka ne sallallahu alaihi haka kuma Qur'ani yake. Allah ya kwana bashiran ne wa nadhira. Ai maka bishara daga kuɗin shirama, ai maka gargaɗi yanka nisanci azaba. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune a cikin garin Madina, sai suka ji wani ƙara gugu garin gaba ɗaya sai da ya motsi, kowa ya firgita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ne? Suka ce ya Rasulullah, mun ji wani ƙara ne. Sai Annabi ya ce musu haza hajaru, wani dutse ne ruwa bihi fi nar jahannam, an jefa shi a cikin wutan jahannama ne mun bi 70 kharifa ala tantahi ila qarba, yanzu ne kai kasa shekara 70. Saboda kar ka ɗauka wai an jefa kai gobe ne kafi ko jefa mutum aka yi kafin ya kai kasa mutum sai shekara 70 a hanya.
Kuma na kamar kawo nawa mutum da ya kawo ya cimma maka.
Na?
Kawo nawa mutum da ya kawo ya cimma maka.
Wala wala ko kuma wani ba.
Shekara 70 ba.
Saboda haka ku kiyayi zaluntar mutane ko cin amanar mutane. Duk abin da zai kai ka zuwa ga azabar Allah, wallahi tallahi mutum ya kiyaye shi ku uwa. Allah subhanahu wataala fa ya faɗa da nassin Qur'ani, ya ce ran da za a tara mutanen farko da na ƙarshe duka, da aljanu da mutane duka an tara. Allah ya ce zai buɗe sama, mala'iku su zubo, za a buɗe mala'iku sama ta biyu, mala'iku su zo gaba ɗaya, sai an tara duk duniya a wurin guda. Sai Allah ya ce waji a yau izin bijanu a kawo jahannama kowa ganta. Jahannama ɗin nan ba fa mutum ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za su zo wuta bi jahannama yawma idin wala sab'una alfa zamani alfa, tana da linzami zimam guda 70, guda 70,000.